Nijar ta koro 'yan Najeriya 800, an dawo da su Kano ta Katsina. Jamhuriyar Nijar ta koro kimanin 'yan Najeriya 800 da suka maƙale a birnin Niamey, inda aka fara mayar da su gida ta hanyar jihar Kano. Wata wasiƙa da ofishin jakadancin Najeriya da ke Nijar ya aike wa hukumomin shige da fice wato kwastam da 'yan sanda na ƙasashen biyu ta bayyana cewa an shirya jigilar mutanen ne ta motocin kamfanin sufuri na Rimbo. A cewar ofishin jakadancin, an tura direbobi da ma'aikata 12 domin kula da jigilar mutanen, yayin da ayarin motocin zai bi ta iyakar Maraɗi zuwa Katsina kafin shiga Najeriya. Har ila yau, ofishin ya buƙaci hukumomi da ke kan wannan hanya da su ba da cikakken haɗin kai da tallafin da ya dace domin tabbatar da tafiyar ta gudana cikin sauƙi ba tare da wata tangarɗa ba. Don haka muna roƙo a ba su haɗin kai da taimakon da ya dace domin sauƙaƙa tafiyarsu ba tare da wata matsala ba, inji wasiƙar. Wasiƙar, wadda aka rubuta ranar 27 ga watan Maris ɗin 2026, ta samu sa hannun GD Muhammad a madadin jakadancin Najeriya a Nijar. Rahotanni sun nuna cewa jami'an shige da fice sun karɓi mutane 530 daga cikin waɗanda aka dawo da su a Magama Jibiya, ciki har da maza 345 da kuma mata 185. An kuma bayyana cewa mutanen da aka kora sun fito ne daga jihohi daban-daban na Najeriya da suka haɗa da Kano, Jigawa, Katsina, Niger, Taraba, Adamawa, Enugu, Sokoto, Ebonyi, Gombe, Plateau, Delta, Lagos da kuma babban birnin tarayyar Abuja. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.